Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da saduwa a cikin shirin Alƙalami Ya Fi Takobi, shirin da yake kawo muku zafafan karatun littattafanmu na Hausa, ta inda zai faɗakar da ku, nishaɗantar da ku gami da wa'azantar da ku. Masu sauraro, sunana Miss Flower. A wannan lokaci da muke ciki muna ɗauke da ƙayataccen littafin nan mai suna Sabuwar Rayuwa, wanda yake zuwar muku duk ranar Talata, wallafar Amira Madobi. Sunana Miss Flower, wadda ni ce zan ja akalar shirin a halin yanzu.
Masu sauraro, idan ba ku manta ba, mun tsaya ne inda cikin faɗa da ɓacin rai Momi ta fara cewa yarinya ba lafiya gare ta ba, wannan yaron ya zo ya sa ta guje-guje, ƙilan gajiya ta yi, gashi kuma mara hankali ya ƙi barinta ta huta. Sun yi kaca-kaca da falo, sai ka ce auta. Dadi kuwa da jin haka sai ta bashi dariya, ya san kwanar zancen, sai ya yi wuf ya ce, Hajiya, dan ya yi guje-guje da matarsa mene, kawai dai abu ya zo da tsautsayi ne. Allah ya tsare, Allah ya bata lafiya. Kafin Momi ta kuma cewa komai, sai ga doctor ya fito. Zaro idanu ta yi ta waje cikin matuƙar firgita. Doctor ya fito ya miƙa wa Dadi hannu, suka gaisa, sai ya kalli Ahmad, saura kaɗan ya tuntsire da dariya. Kawai ganin Dadi ne ya sa ya ƙyale shi. Dadi ne ya ce, ya jikin Khadijatu? Murmushi doctor ɗin ya yi, ya ce, ta samu sauƙi, stress ne ya mata yawa, gashi ba ita kaɗai ba ce, tana ɗauke da ciki na kwana 21. Wayyo, zo ka ga murna wajen mutane ukun nan, Dadi, Momi da ya Ahmad. A ciki sai a rasa wanda ya fi wani murna. Shi kanshi likitan ya taya su farin ciki sosai. Ahmad kuwa hawaye ne suka fara zararo masa, sai maganar zuciya yake, Allah na gode maka, Allah alhamdulillah, ya Allah na gode maka, Allah ka bani mata ta gari, Allah alhamdulillah. Hawaye ne suka ci gaba da zuba, wai shine za a haifa ma ɗa gudan jininsa, wanda dole a kira sunansa, sannan a haɗa da nasa sunan, za a kira yaron da ɗan Ahmad Bello. Wayyo Allahnsa, kai ke ba da kyauta da ko kuɗi ko mulki ba za su saya ba, kai ke ba da abin da babu wani mahaluki a duniya da ke da ikon ba ma mutum ko hana shi sai kai kaɗai, Ubangijin kowa da komai. Alhamdulillah. Momi da Dadi sai kallonsa suke suna farin ciki mara misaltuwa. Shi kanshi likita ya taya su murna sosai. Kallon ya Ahmad yayi ya ce, Malam, ka zo mu je na rubuta maka magani a ofis wanda za a siyo mata. Yanzu an sa mata ruwa, sai gobe za a sallame ku idan babu damuwa. Kai Ahmad ya girgiza masa, dan yanzu baya jin zai iya magana sosai. Momi ce ta ce, likita, za mu iya ganin ta yanzu? Amsa yayi tare da wucewa ofis ɗinsa. Binsa Ahmad yayi, suna zuwa doctor ya fara sunansa faɗa, yana cewa shegen kaya, sanda ka ɗirka mata ciki kana ina, amma ka zo kana mana hawayen ƙarya. Kallonsa Ahmad yayi sama da ƙasa sannan ya ce, kai dalla malam, ban da lokacinka, lafiyar matata ce ta dame ni yanzu. Gaskiya abokina na taya ka murna sosai sosai, wallahi na san yadda ka ji, balle ni shekara 2 da aure, sannan muka samu ƙaruwa. Ranar duk wanda ya zo asibitin nan ya san ina cikin murna. So congratulations, nan da 8 months da 'yan kwanaki ka zama daddy insha Allah. Kai ya fara girgizawa kamar na ƙadangare sannan ya ce, thanks so much abokina, gaskiya na ji maka daɗi sosai sosai, Allah ya sauke ta lafiya, amin. Maganin ya fara rubuta mata sannan ya ce sai ta ci abinci sosai sosai kafin a bata maganin. Sannan ya faɗa masa wasu dokoki da za su bi wajen ganin lafiyarta. Ɗaki ya wuce ya ga Iman nan ya tadda Momi da Dadi suna zaune. Momi ya kalla ya ce, Momi, ga maganin an rubuta mata, amma sai ta ci abinci sosai za ta sha. Miƙewa Momi ta yi ta ce, bari na sauri na je na ɗauko abinci kafin ta tashi. Kuma na san auta ta dawo, amma idan ta ga bana nan za ta wuce gidan malam ne. Dadi ne ya ce, ban takardar na je na siyo magani, zan wuce da Momi. Kai kuma ka zauna a nan har ta tashi ba, kar da ta tashi baka nan. Amsawa ya yi a kunyace sannan suka wuce. Kujera ya ja ya zauna kusa da ita, sai ƙare mata kallo yake yi.
Mamakin irin kyawu da farin da Iman ta ƙara yake yi. Ya kai hannu yana shafa sumar kanta a hankali. Gashin gaban goshinta kwance lif-lif, cikin tsanaki yake bin dukkan ilahirin jikinta da kallo. Shi sai ya gama kamar ta ɗan ƙara ƙiba, ga fatar ta har wani ƙyalli take yi, ƙirjinta ya cicciko, jikinta ya taɓa ya ji yayi ɗumi. Ya kusan minti 10 yana kallon ta, sannan ta farka. Iman ta buɗe ido da ƙyar, ledar ruwan ta bi da kallo har ƙarshe, ta lumshe ido tare da kallon mijinta da ke sallah. A ranta ta ce, "Ni Iman ni ce da kwanciyar asibiti? Me ya faru da ni? Yaushe aka kawo ni nan? Ban taɓa ciwon da ya kwantar da ni a asibiti ba. Me ya faru aka kawo ni nan?" Ta yi ta yi ta tuna ta kasa. Yunƙurawa ta yi za ta tashi amma sai ta kasa saboda jikinta babu ƙwari. Ga wata mahaukaciyar yunwar da take ji. Ahmad da ya idar da sallah ta kalla ta ce, "Ƙalbi, me nake yi a asibiti?" Kallonta ya yi cikin shauƙi da farin ciki mara misaltuwa ya ce. Ahmad yana jin maganar ta da sauri ya miƙe ya ƙarasa gare ta. "Mrs. Ahmad, kin tashi?" Kanta ta iya ɗaga mai da ƙyar. "Sannu, kin ji? Me yake miki ciwo yanzu?" "Yunwa nake ji," ta faɗa da ƙyar. "Ok, me zaki ci yanzu?" Ya tambaya cikin zumuɗi. Fuska ta kwaɓe ta ce, "Ko mene ma, da ginger drink ɗina, da yogurt, da fish." Ikon Allah, Ahmad ya ce, "Rafi, duka wannan zaki cinye?" Sai ya fashe da dariya. Ganin yana raina mata hankali, sai kawai ta fashe masa da kuka. Dariyan ya tsayar sannan ya fara lallashin ta ya ce ta yi haƙuri, bari ya kira su Daddy, yanzu za su dawo. Daddy ya kira ya lissafa masa abin da ta ce. Suna can sun kamo hanya da su Malam da Umma. Abin da ta lissafa sai suka fara dariya. Bayan ya gama waya ya yi ta magana, ta yi banza da shi wai ita ta yi fushi. Babu yadda bai yi ba ta yi magana amma uffan ta ƙi cewa. Zaman kurame suka yi. Wifi ɗin da Ƙalbi ta yi fushi da Ƙalbi ta ƙi masa magana. Babu daɗewa sai ga su Malam sun zo da fish har ma da wasu abubuwan, amma an manta da ginger drink. Sai da suka zo nurse ta shigo ta cire ma Iman ƙarin ruwa. Aka kawo mata wata ta sa ta wanke bakinta. Sannan Momi da kanta ta dinga bata kifin a baki. Ta ce a bata yogurt ta sha. Aka ce ba za ta iya haɗa yogurt da kifi ba. Five Alive aka bata ta sha. Sai dai kuma bata wani sha ba labarin ya canja. Ta fara yunƙurin amai. Kafin a bata wani taimako ta fara kwarara shi tunda ba shi ta yi niyyar sha ba. Duk kuwa sai tausayinta ya kama su, kowa fuskarsa ta canza. Sai da ta gama sannan nurse suka shigo suka gyara wajen. Ahmad kamar zai yi kuka. Miƙewa Ahmad yayi ya ce bari ya je gida ya ɗauko mata ginger drink ɗin. Amsawa su Momi suka yi, shi kuma ya fita. Kafin ya dawo doctor ya mata allurar barci ta kwanta. Ta yi mugun basa tausayi. Wai dama haka su Momi suka sha wahala? Allah sarki iyayenmu, dole a daraja mata. Mata suna jihadi sosai. Bata farka ba sai wajen magariba, babu kowa a wajen sai Umma. Duk su Malam da su Momi ba sa nan, sun tafi gida. Ahmad Umma ta kora sa masallaci. Da cewa yayi a ɗaki zai yi. Yunƙurin tashi ta yi. Umma ta taimaka mata ta tashi. Iman cewa ta yi, "Umma, zan yi sallah." Kallon ta Umma ta yi sannan ta ce, "Kin ɗan ji ƙarfi ne?" "Eh," ta ce mata ta hanyar ɗaga mata kai. Da taimakon Umma ta rama sallolin da ake binta, sannan Umma ta zuba mata tuwo miyan shuwaka. Tana bata tana ci tana shan ginger drink ɗinta. Ahmad 11:30. Ahmad 11:30, ka wuce gida ka kwanta, na san ka sha aiki tunda ta yi barci. Jiya Umma da ke zaune a kan sallaya da carbi a hannunta. Sai gobe idan Allah ya kai mu sai ka dawo. Shiru yayi, gaskiya ya so ya kwana kusa da matar shi amma babu yadda ya iya. Haka ya tattara ya wuce. A hanya ya tsaya ya siya kaza da fura, don ya san su Momi sun yi bacci yanzu haka. Yana isa gida part ɗinsa ya wuce, ya yi wanka ya saka boxers, ya zauna ƙasan kafet ya buɗe kazan zai ci. Ya tuna da matarsa, tunda ya siyo kaza sau uku tana ci yana cewa sai ta biya sa kazarsa. Ko ya siyo ta daina cin kaza, ko me zai ce mata ba za ta ci ba. Wayanta ya hango a kan gado ya ɗauko, hotonsa ne a wallpaper ɗinta. Buɗe wayan yayi, da yake babu lock, picture ya shiga, yawancin hotunan shi ne a wayar, wasu bai san ta yi masa ba, sai hotunan ta da 'yan gidansu. Haka kawai hotunan suka bashi nishaɗi da yake kallon su. A haka har bacci ya kwashe shi a wajen. Washe gari tun 7 a.m. Ahmad ya shirya ya wuce asibiti. Direct wajen doctor ya je, suka gaisa ya tambaye sa ya mai jiki.
Ko kuma da wata matsala? A'a Malam Ahmad, babu wata matsala kam, kuma jikin nata yayi sauƙi. Da ta tashi bacci zan sallame ku insha Allah. Cewar likita. Ok, babu matsala, Allah ya kai mu. Ɗakunan da yake kusa da Iman ya shiga ya gaida marasa lafiya, sannan ya wuce ɗakin Iman. Umma ya gani zaune bisa sallaya tana jan carbi. Tsugunnawa yayi a gefenta. Umma, barka da safiya. Kallon shi ta yi, sai ta yi murmushi. Barka dai Ahmadu, har ka zo kenan. Eh, na zo Umma. Ya mai jiki, da fatan babu matsala ko? Eh, babu matsala kam, tunda ta kwanta bata farka ba har yanzu. Cewar Umma tana ƙoƙarin miƙewa. Masha Allah, Allah ya bata lafiya. Bari ka ga na ɗan je gida na dawo kafin ta farka insha Allah. Na bar ɗan mijina a gida shi ɗaya. Cewar Umma cikin zolaya tana ƙoƙarin gyara hijab. Dariya ya Ahmad ya yi sannan ya ce, haba dai wannan soyayya zan ga sanda za a daina shi. Cewar Ahmad cikin neman faɗa. A wannan soyayya sai sanda muka mutu insha Allah. Ta faɗa tana kama hanyar fita. Ahmad cikin ranshi ya ce, amin, mu ma Allah ya sa mutuwa ce kawai za ta raba mu insha Allah. Waje ya samu ya zauna kusa da Iman. Babu wani abin da yake yi sai kallon Iman, ya samu aiki kam. Wayar Mubarak ne ya tashe shi. Iman daga bacci da ya kira Ahmad yana tambayar ko abin da suke buƙata za su zo insha Allah. Ahmad yana aje wayan, Iman ta buɗe ido, kallonsa ta yi cikin sanyin murya irin ta marasa lafiya ta ce, Ƙalbi. Ɗagowa ya yi cikin sauri ya ce, Wifi kin tashi? Sannu kin ji? Ya faɗa yana ɗaga ta daga kwanciyar. Bayan ya zaunar da ita da kyau, tunda ta samu sauƙi, sai ta ce masa za ta yi sallah. Ɗaga ta yi da kyau, suka wuce toilet. Ta yi brush, ta yi alwala, ya zo ta yi sallah. Bayan ta gama ta dawo gadon ta zauna. Hannunta ya Ahmad ya haɗa ya riƙe cikin hannayensa yana cikin wata annashuwa mara misaltuwa. Ƙalbi ma, me ya kawo ni hospital har aka kwantar da ni? Ta faɗa cikin damuwa, don har ga Allah bata san me ya kawo ta nan ba. Dariya yayi ya ce, alkhairi na mana. Ya faɗa yana rungume ta cikin farin ciki. Ido ta gwalalo ta ce, Ƙalbi alkhairi ne zai sa na kwanta a asibiti? Kai ya girgiza mata sannan ya ce, Wifi kin biya ni sakamakon kazata da kika biya. Kallonsa ta yi cikin rashin ganewa sai ta ce, Ƙalbi ban gane ba, wata kaza na biya? Ni fa shi yasa na daina cin kazarka idan kai ka siyo ta. Dariya ya yi mai ƙarfi sannan ya ce, Mrs. Ahmad, ciki gare ki na sati 3. Kallonsa ta yi cikin firgici da mamaki ta ce, Ƙalbi ni ke da ciki? Ta faɗa tana shafa cikinta, sai kuma kunya ta rufe ta, ta ɓoye fuskarta a ƙirjinsa. Dariya ta basa, haka yake son ya ga fuskarta, amma ina ta ƙi ɗagowa. Mr. and Mrs. Ahmad da Mr. and Mrs. Mubarak ne tsaye a bakin ofis ɗin doctor, ya sallame su za su wuce. Ahmad da Iman suka wuce, su ma su Mubarak suka wuce. Ahmad direct gidan Daddy ya wuce, shi ya fi son ya wuce gidan shi amma Momi ta hana. Suna isa suka tarar da Momi, cikin murna ta tare su tana tambayan Iman me za ta ci. Cikin ɓata fuska Iman ta ce, dambu zan ci mai zogale da yawa. Dariya Momi ta yi ta ce, bari na je gidan malam na samo zogale sai a miki kin ji? Kai Iman ta ɗaga alaman ta gane. Sai Momi ta wuce gidan malam. Ahmad ya ce ma Iman ta tashi ta je wanka. Ta ce ita ba za ta yi wanka yanzu ba, roƙonta yayi ta yi da ƙyar ta yarda, shi kuma ya murmushi ya kai ta toilet ɗin ɗakin Auta. Da ƙyar ta yarda, sannan sai da ya fito ta yi wankan da kanta bayan ya haɗa mata ruwan mai ɗan zafi, amma da ya dage sai ya mata wankan da kansa. Ganin shagwaɓar da take zuba masa za ta saka shi ya narke, ya sa shi haƙura ya fita. Tana yi tana hutawa, haka ta gama wankan, saboda jikinta duk babu ƙwari, ga ko ina ciwo yake mata, musamman mararta kuwa. Ko da ta fito a bakin gadon Auta ta iske shi zaune, ya buɗe mata hannayensa alamar ta zo gare shi. A kunyace ta ƙarasa ta shige kuwa, ya rungume ta tare da gyara mata zama a cinyarsa. A hankali ya sumbaci goshinta, murya ƙasa-ƙasa cikin kunnen ya ce, ni zan shirya ki ko, tunda kin hana ni miki wanka. Kai Ƙalbi, wai baka jin kunya? Momi fa za ta iya shigowa ta ga mu. Hannu biyu ya saka ya tallafe kumatunta, sai raba idanu yake yi a fuskarta. Ita kam ta kasa kallon cikin idonsa, sai kawai ta lumshe idanu. Ganin haka yayi murmushi tare da ɗora bakinsa akan nata, ya shiga abubuwa. Tun tana ƙoƙarin ƙwace kanta, har ta haƙura ta miƙa wuya, sai da ya sumbace ta son ransa, Sannan ya cire bakinsa suna sauke numfashi. Kunya ta lulluɓe Iman, ta yunƙura a hankali za ta tashi, ya kuma riƙe ta da kyau. Kin ga yi zamanki, bara na shafa miki man, na san jikinki babu ƙwari. Dole Iman ta haƙura ya shafa mata mai, amma idonta a rufe aka yi komai. Sai bayan sun gama, shi kuwa wai ta raka shi part ɗin shi, shi ma ya yi wanka. Zaune suke, Momi da Ahmad da Iman. Iman sai cin dambu take kamar ba gobe. Ya cika mata plate dam. Ahmad ya ce zai ci, ta ce masa a'a. Gani take kamar dambun zai ƙare bata ƙoshi ba. Bayan ta gama haɗamarta sai ta bashi. Bayan sun ƙoshi ne yake ce ma Momi za su tafi gida. Toka Momi ta sanya wa idanunta ta ce babu inda Iman za ta sai ta warke. Ahmad cewa yayi za su je duba baban Iman ne, da sun dawo insha Allah zai maido ta. Kallon rashin gaskiya Momi ta yi masa, amma sanin baya mata ƙarya yasa ta yadda suka tafi. Shiryawa Iman ta yi za su tafi, sai Momi ta ce, Iman, idan kina son abu ku yi min magana na kawo miki, kin ji? Cewar Iman, ba ta son Iman Momi ba ta son Iman ta tafi, gani take kamar Ahmad ba zai kula da ita sosai da sosai ba. Suna fitowa Iman ta kalli Ahmad cikin ƙwalla take tambayar sa me ya samu baba. Dariya ya rungume ta yake cewa, Wifi ba wani babban ciwo ba ne, zazzaɓi yayi ɗazu na kira sa yake faɗa min. Shine na ce masa gobe za mu zo. Kin ga sai mu shirya gobe insha Allah mu je ko? Ya faɗa cikin so da ƙauna matar tasa da damuwa da damuwarta. Kallonsa ta yi cikin yarda sannan ta ce, eh haka ne, Allah ya ba sa lafiya ya kai mu goben lafiya. Amsawa ya tada mota suka kama hanyar tafiya. Suna isa gidan ya yi ƙura sosai da sosai. Ga Iman ba ta jin ƙarfin jikinta. Haka Ahmad ya zage yana ta gyaran gida. Ya yi shara, mopping, wankin toilet, sannan kuma ya ɗaura musu abinci. Washe gari, Wifi ki tashi haka kada ko dai ba za ki iya zuwa ba ne, sai mu ɗaga zuwa sai wani lokacin. Cewar Ahmad cikin zolaya. Iman da take jin zazzaɓi ta yi saurin miƙewa, bata san sanda Ahmad ya gane ya ce za su fasa zuwa. Cikin ƙarfin hali ta miƙe suka wuce wanka. Subhanallahi, faɗin kyan da suka yi asarar magana ce, sun yi kyau har sun gaji. Iman gaskiya ba baya ba wajen kyau. Ya salam, Ahmad kuwa ba a magana kam. Sun yi kyau cikin shadda ruwan toka, aka musu aiki da zare daƙash. Mota suka shiga za su wuce gidan. Momi su ɗauko Auta da Mubarak. Tare za su tafi. Suna zuwa suka iske Momi ta yi ma Baba abinci kala uku, sai uban ƙamshi yake. Iman tana ganin abincin ta ce yunwa take ji. Haka suka ƙara bata time sai da ta zauna ta ci abinci. Suna fara tafiya Ahmad ya juyo ya hango Iman cikin wani hali, sai lumshe ido take yi. Magana ya yi mata ma Auta ta dawo gaba. Daman Mubarak ne ke tuƙin motar, kaman jira take. Yana zuwa ta kwantar da kanta akan cinyarsa. Goshinta ya taɓa, ya ji zafin zazzaɓi. Ya ce, Wifi ko dai mu koma gida ne? Kai ta girgiza cewa alamar a'a. Sannan ta ce, a'a ƙalbi, mu je kawai zan iya. Bai sake cewa komai ba, ya maida idonsa ya lumshe hannunsa bisa goshinta. Haka suka isa gora, har bacci ya fara kwasar ta. Tunda motar su ya shigo unguwar, maƙota da 'yan gidan suka fara murna suna cewa ga Iman, ga Iman. A ƙofar gidansu motar ya tsaya. Ahmad ya tsira ma fuskar Iman idanu yana tunanin yadda zai tashe ta, dan da alama barcin na mata daɗi. Mubarak ne ya juya ya ce, how far guy, mun iso fa. Galla masa harara Ahmad yayi ya ce, an ce maka ban san mun iso ba ne? Wifi ke bacci kuma ban san yadda zan tashe ta ba. Iman jin surutu da hayaniya sai ta farka. Ganin sun iso sai kunyar su Mubarak ta kama ta. Gashi ta yi ta gyara mayafinta suka wuce cikin gida cikin murna.
Masu sauraro, duka-duka abin da ya sawwaƙa kenan a cikin shirin namu na yau mai suna Alƙalami Ya Fi Takobi. Sai kuma mako mai zuwa idan Allah ya kai mu za ku ji mu da ci gaban shirin. Mun gode.